أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Taqwa da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Wannan majalisi mai albarka inda yau yammacin Alhamis shine majalisinmu na farko da za mu fara littafin da ake kiran shi Suwar min Hayati Tabi'in. Kenan wani kundi da zai karantar da mu yadda rayuwar tabi'an Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Tabi'ai su ne tawagan mutanen da ba su samu daman ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma sun ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauki rayuwarsa kamun su su zo su. Da haka sun ga sahabban Annabi, sun yi karatu a hannun sahabban Annabi. To wannan tawagar su ake cewa tabi'ai, saboda sun bibi bayan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Da haka ba su samu daman ganin Annabi ba, amma sun ga sahabban ma'aiki da suka yi karatu a makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tabbatar da cewa wayannan mutanen suna da alkhairi mai yawan gaske. Shi yasa manzo Allah yake cewa khairul quruni qarni. Manzo Allah ya ce shekaru masu tsada guda 100 su ne shekarun da na rayu a cikin su. Thumma alladhina yalunahum, manzo Allah ya ce sannan sai kuma rayuwa mai tarin alkhairi ita ce rayuwar wadda suka zo a bayan shekara ta 100 kenan. Kenan bayan shekara 100 na ina ciki, shekara ta 100 da za ta biyo baya, mutanen da suka rayu a cikin wannan karni na biyu, shekara 100 ta biyu, manzo Allah ya ce sun fi wadda za su kuma a bayan su alkhairi. Sannan sai manzo Allah ya ce summa alladhina yalunahum, sannan sai kuma tawaga ta uku wadda su kuma suka zo a bayan wayannan na biyu din. Wannan yake tabbatar maka cewa wayannan mutanen kenan suna da alkhairai masu yawan gaske, suna da tarin albarka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yayi musu bayanin ce yayi bayani akan su cewa suna da alkhairi, khairul qurun, karni mafi alkhairi. Da haka wayannan mutane suna da alkhairi, suna da albarka. Allah madaukin sarki zaɓen su yayi, ya maida su na musamman, shi yasa ya kawo su a bayan sahabban Annabi. Shi yasa Allah madaukin sarki ke cewa wallazina ja'u min ba'dihim. Allah madaukin sarki ke cewa wanda suka zo a bayan sahabbai dab kenan, daga nan ja'u min ba'di sahaba kenan, wanda suka zo a bayan sahabbai sun hada hadda tabi'ai. Allah madaukin sarki ya musu wata rayuwa ta musamman, kamar yadda muka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta littafan sira, Allah ya masa wata rayuwa mai albarka, rayuwa ta musamman. To hakan nan sahabbai da suka zo suka yi karatu a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma Allah madaukin sarki ya musu wata rayuwa ta musamman mai albarka. To hakan nan su ma wayannan bayan Allah, Allah ya musu rayuwa mai albarka, wanda a cikin rayuwarsu za mu koyi darussa masu yawan gaske. Za mu koyi darasi kan abin da ya shafi addininmu na musulunci, darasi kan abin da ya shafi ibadanmu, darasi kan abin da ya shafi aqidanmu, darasi kan abin da ya shafi mu'amalanmu, darasi kan abin da ya shafi zamantakewarmu. Kai dukkan wani fannin rayuwa a rayuwar bayan Allah nan akwai abin ɗaukan darasi a wajen shi. Sannan kowane mutum, kowane ɓangaren ɗan adam yana da abin da zai koya a rayuwar su wayannan bayan Allah. Idan shi mai mulki ne, to akwai abin da zai koya a tarihin rayuwarsu. Idan shi malami ne, akwai abin da zai koya. Idan mai kuɗi ne, akwai abin da zai koya. Idan talaka ne, akwai abin da zai koya. Kowane ɓangaren rayuwa kake, to Allah ya sa cikin irin wayannan mutanen akwai su. Kamar da muka sani, cikin sabon Annabi akwai, idan ana maganar masu dukiya, masu arziki, akwai da su Abubakar Siddiq, akwai da su Usman bin Affan, Allah ya musu tarin arziki. Akwai wanda kuma ba su da shi kwata-kwata, su ma suna nan, akwai abin koyi a rayuwarsu. To su ma wayannan bayin Allah haka Allah madaukin sarki ya sa suka zamanto fitila wadda idan har al'umma suka bibiye su, to Allah madaukin sarki zai sanya albarka cikin wannan al'ummar, kamar yadda Allah ya sa albarka su ma a cikin al'ummar su. Wannan littafin wanda rubuta shine Dr. Ahmad Rafatul Basha. Malami ne wadda ya rayu a ƙarni na baya-bayan nan, Sannan mutum ne wanda ya karanta littafin tarihi ne, kusan a nan ya ƙware a rayuwarsa. Kenan ba abin da ya ƙware a kai illa abin da ya shafi tarihul Islami da adabul Islami. Kenan tarihin musulunci da ladubban musulunci. Mutum ne wadda da ya tsaya ya duba ya ce ya kamata in an fiye rubuce-rubuce akan siratul rasul, siran manzon Allah, ga sunan barkatai. Malamai suka ce ba za ka yi lissafa adadin littafai da aka rubuta kan tarihin rayuwar annabi ba. To hakan nan sahabban annabi su ma rubuta rayuwarsu littafai masu yawan gaske. To sai ya ce ganin ya ga dacewar su ma wayannan bayan Allah da suka zama almajiran sahabban da suka rayu a makarantar su ma a rubuta tarihin rayuwarsu, tunda akwai abubuwa masu yawan gaske a cikin tarihin rayuwarsu. Ya raba wannan littafin zuwa ɓangarori kamar guda shida. Tawagar farko da ya fara ɗauka su ne tawagar tabi'ai, wadda suka fi kowane tawaga tsada, wanda su kuma su ne da suke karatu a hannun asharatul bashirina bil janna. Kenan tawagan sahabbai guda 10 wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai ya musu albishir din Allah ya ba su aljanna. Akwai wanda suke karatu a hannun Abubakar Siddiq, Umar dan Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, irin su Talha, irin su Abdurrahman ibn Auf. To akwai wanda suke karatu a hannun wannan tawagar, su na musamman ne saboda wanda suke da tikitin aljanna a hannunsu su ne malamansu. Abin da yasa suka samu tikitin ba haka kawai manzo Allah ya ga dama ya ce na ba wani aljanna, wani kai ma dan aljanna. A'a, babu. Kowa a ciki akwai abu na musamman da Allah madaukin sarki ya albarkace shi da shi, shi yasa Allah ya bashi aljannar. To wanda ya karatu a hannunsa shi ma za ka ga akwai wani abu na musamman da ya koya a hannun wannan malamin nashi. Allah ya sa muna ganewa. Sannan yana da abubuwa na musamman shi karan kanshi wannan malamin. Malami ne wanda ya yi karatun zamani, ya yi karatu har ya kai matsayin senior lecturer, wanda ya yi makarantar shi ta primary, ya yi makarantar shi ta secondary, har ya kai matakin da ya samu masters, har ya kai matakin da ya samu PhD. Ya gama PhD sa ne a Jami'atul Qahira da ke ƙasar Masar, sannan sai ya tafi zuwa ƙasar Saudi Arabia. Suka ɗauke shi lecturer a ɓangaren da yake karantar da ladubban Larabci da kuma abin da ya shafi harshen Larabci. A nan ya zama mutum na musamman wadda yake taka rawar gani, wadda ana ba da misali akan rayuwarsa shi wannan malamin. To wanda yasa yake ganin ya kamata a ce ya ba da gudunmuwarsa a matsayin mutumin da ya ƙware, ya yi karatu mai zurfi har ya kai matsayin PhD a ɓangaren abin da ya shafi tarihi da kuma ɓangaren abin da ya shafi al'adu na Larabawa. To ya kamata ya yi rubutu a wannan fanni da za mu tattauna a kai da ikon Allah. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Abin da za mu faɗa na dare daga farkon littafin har zuwa ƙarshen shi, muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda kuma za mu yi na kuskure muna fatan Allah ya sa kamun mu zo mu yi kuskuren Allah ya kawar da shi daga idonmu, ya kawar da shi daga littafin mu, ya cire shi a bakin mu. Allah ya sa mu yi dan shi, kuma Allah ya sa mu yi tarayya daga cikin lada. Wannan tabi'in da shi Dr. Rafatul Basha ya fara kawowa a cikin wannan littafin nashi shine tabi'i Ata ibn Abi Rabaha. Muna jin sunansa kullum ai, sai a ce Ata ibn Abi Rabaha ya ce, Ata ibn Abi Rabaha ya ce, Ata ibn Abi Rabaha ya yi kaza. To abin da ya fara kawowa shine shi wannan Ata ibn Abi Rabahan waye ne? Ya kamata mu san shi, mu san abin da ya fice da shi, da irin kuma tarbiyyar da ya samu, da wani abubuwa da suka faru a rayuwarsa wadda za su koya maka tarbiyya a addini, za su koya ma tarbiyya a sana'a, su koya ma tarbiyya a zamantakewa. Idan ka bi hanyoyin da bayan Allah nan suka bi, duk malamai sun yarda cewa kana iya samun aljanna. An gane? Ƙin su da gaba da su yana kai ka wuta. Shi yasa Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna fil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Kaga sai Allah ya ce ya Allah, wanda suka biyo bayan sahabbai su ne tabi'ai, wanda suka biyo bayan su suna yin addu'a, ya Allah ka gafarta wa sahabbai, tabi'ai ya Allah ka gafarta musu, sannan ya Allah mu da muka zo a bayan su, Allah kada ka sa wata ƙiyayya, wani gaba, wani kulli a cikin zuciyar mu akan wayannan bayin Allah naka ya Allah. Ya Allah, laifuka da za mu yi kuma Allah ka yafe mana. Da ka san su addini ne, bin tafarkin rayuwar su addini, saboda sun bi tafarkin rayuwa ce ta ƙwarai suka kai matakin da Allah ya kai su zuwa ga wannan abin da suka cimma na samun daraja madaukakiya a cikin addinin musulunci. Salama ibn Kuhail, ɗaya daga cikin manya-manyan tarihin rayuwa ta anji duniya, anji Salama ibn Kuhail ya ce ban taɓa ganin mutanen da ilimin su dan Allah suke nema ba, su ga sun amfanar da kansu, Sun amfanar da al'umma ba. Yace ni ba zan iya tantancewa ba in ka cire sahabban manzon Allah. Yace ni a iya ina sai mutum guda uku. Aka ce waye da waye? Yace mutum na fari shine Ata ibn Abi Rabaha, mutum na biyu shine Tawus, zamu zo mu tarihin shi ma. Mutum na uku shine Mujahid, ɗalibin Abdullahi dan Abbas. Yace wayannan mutane guda uku ilimin su dan Allah suke nema, kuma sannan sun yi karatu su ne dan neman yaddan Allah, sai Allah ya sa wa ilimin nasu albarka, sai ya sa wa rayuwarsu albarka. Allah ya sa muna ganewa. Mala yake cewa ha nahnu ula'i fi ashr al-akhir min shahr dhul-hijja. Malamin yana da wani tsari, idan zai ɗauko maka tarihin wanda daga cikin magabata da zai maka magana akai, zai ɗauko maka abin kamar yana baka labarin wani abu ne da ya faru da shi wannan mutumin. Yanzu malami yana ce maka ha nahnu, da shi da mu duka, kamar kai ka ce yanzu ga mu nan dukkan mu nan muna zaune waje guda a kwanan wata daidai da al'ashar al'akhir min shahr dhulhijja, a goman ƙarshe na watan Zulhijja, kenan 20 ga watan Zulhijja, watan da zai kama kenan, bai zama Zulqa'ida ba, to watan gobe shine Zulhijja, to a goman ƙarshen sa yake bada labari a wannan lokacin. Malik yake cewa sanat 97 lil hijra, shekara ta 97 bayan hijiran Annabi. Kaga wannan abin da yasa Malik fara ɗauko Ata ibn Abi Rabah shine shi ya ma shigo karnin annabta. Dan manzo Allah cewa ya khairal quruni qarni, karni mafi tsada, shekara 100 mafi tsada a cikin musulunci ita ce shekara 100 da aka yi ta bata wuce ba da ta same ni. To duk mutanen da wannan ɗarin ta same su, manzo Allah ya ce suna cikin karni mai tsada. Kaga shi yanzu ya shigo ɗarin da ma manzon Allah ma yana ciki. Dan shekara ta 97 na hijira, kaga saura shekara 3 kenan karnin farko ya fita. To shi Allah ya sa aka samu rayuwar shi wannan bawan Allah. Kaga yana cikin karnin annabta, da haka yana jiyo kanshin annabta ma shi. Wa hadha albaytul atiq, malai ce kaman yanzu gashi nan kana kallon ɗakin Allah mai alfarma kenan Ka'aba. Malai ce a wannan lokacin, kaga lokacin aikin hajji ne ai. Malai ce kaman gashi kana kallon ɗakin aikin abin ɗakin Allah madaukakin sarki mai alfarma. Yamuju bil wafidin, malai yake cewa garin ɗakin Allah mai alfarma, garin Makka, masallacin harami yana ta samun cikowa, yana ta samun cikowa ga jama'a gungu gungu, tawaga tawaga, jama'a jama'a. Alallahi min kulli fajjin, suna zuwa wa Allah ta kowane hanya. Idan ka je ka garin Makka a lokacin da ake ayyukan aikin hajji, ka daga farkon watan Zulhijja, ka gane aikin hajji ne 10 ga wata ai. To tun daga wannan 10 ga watan zaka ga mutane suna ta shigowa garin Makka, wannan suna tahowa, wannan suna tahowa, wannan suna tahowa, wannan suna tahowa, ta ko ina ana zuwa ɗakin Allah mai alfarma. To yanzu yana baka labarin cewa a farkon Zulhijja 8 ga wata ake fara aikin hajji, 9 ga wata, 10 ga wata a gama. Yace to amma duk da haka a lokacin in an gama aikin hajji ma ba a ranar mutane galibi suke watsewa ba. Zaka samu mutane sun cika ɗakin Allah, sun cika masallacin Makka mai alfarma. Da haka idan ka juya ta kowane gefe zaka na ganin kawai hada-hadan mutane ne, wasu na zuwa ta nan, wasu na zuwa ta nan, saboda wani ya fita daga masallaci, wani yana shigowa, wani ya yi umara, wani ya fita zai dawo ya yi umara. Haka dai kowa baya son barin ɗakin Allah ko da ku ya gama aikin hajji. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Hajj aya ta 27, Allah ya ce wa adhin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik. Allah ya ce ya Muhammad, wa adhin fin nas, kayi shela ga mutane. Dan haka shelar da zaka yi ta me ce? Sai Allah ya ce bil hajji, kayi shela ga mutane cewa mun farlanta musu aikin hajji a shekara su ɗaya, a rayuwar mutum su ɗaya a babun dole. Idan aka yi wannan za a samu ya tuna rijalan, za a samu mutane suna tahowa da ƙafafuwansu, wa ala kulli damirin, za a samu wasu kuma suna tahowa kan raƙumansu, min kulli fajjin amik, suna zuwa daga wajaje da mai nisa daban-daban. Allah ya ce za su dinga zuwa. Idan ba ɗan shekarun baya da aka samu jirage ba, mutanen da da ƙafa suke zuwa aikin hajji. Za a ga mutum wani tun yana saurayi ɗan shekara 18 zai tafi aikin hajji, amma kan ya dawo ya kai ɗan shekara 60 ko 70. Ya yi shekara 30 a hanya, ya yi shekara 30 yana dawowa, ya je ya sauke farlin aikin hajji. To shine Allah yake bamu labari cewa za a samu mutane 'yan kusa za su zo da ƙafa, 'yan nesa za su zo da ƙafa, wanda yake da arzikin abin hawa, jaki ne, raƙumi ne, dawakai ne, za su taho a kai domin sauke farlin aikin hajji.
Shi yasa malai yake cewa daga cikin mutanen da za ka ga suna cincirindo suna tahowa ɗakin hajji, mushatan, akwai masu wadda suke tahowa ɗakin hajji aikin hajji da ƙafa, rukbanan, akwai da kuma suke tahowa aikin hajji akan abin ababen hawansu, wani akan raƙumi, wani akan doki. Wa shiyukan, ya ce za ka ga mutum ya taho ɗakin Allah mai alfarma ya zo aikin hajji, za ka gan shi tsoho tukub, dattijo, da ƙyar yake tafiya da sandarsa, amma ya zo sauke faralin aikin hajji. Wa shubbanan, ya ce sannan akwai kuma samari matasa, za ka ga saurayi ɗan shekara 18, 20, 25, 30, shi ma ya taho zai zo sauke faralin aikin hajji. Wa rijalan wa nisa'an, ya ce zaka samu maza sun taho, mata sun taho. Nan ne kaɗai wajen da aka yadda a duniya idan sahu ya zo ya same ka, idan ka ga mace ce a kusa da kai, in ba yanda za ka yi ka je ka haɗu da maza, kawai ka haɗa sahu da mace ma. A filin harami ne kaɗai aka yadda wani a lokacin aikin hajji. Shi yasa ba magana a ce ga sahun maza ga sahun mata, ta yaya mutum miliyan 7, miliyan 8, 9, 10 a waje ɗaya? Da kawai iya inda aka tada kabbarar sallah, duk wanda yake wajen inda yake zaune ne sahunsa. Waye a gefenka, namiji ne, mace ce, mam ba matsala. Saboda dama dawafin ai haka ake yi, maza da mata a haɗa a waje ɗaya. Muna ganewa kuwa? Tsoron Allah ka ne kaɗai zai sa ka yi sabo ko kar ka yi sabo. To shi yasa ma da yake cewa za ka ga maza da mata duk an tau aikin hajji. Wal arabi fihim al aswad, a cikin mutanen da suka zo ɗakin Allah mai alfarma za ka ga baƙaƙen fata, ɗan Najeriya, ɗan Sudan, ɗan Habasha, Ethiopia, ɗan Chadi, baƙaƙen fata dai. Allah sarki mu 'yan Afirka, ɗan Afirka muna tafiya aikin hajji. Yace za ka ga baƙaƙe a cikin harami ɗakin Allah, wal abyad, za ka ga farare a cikin ɗakin Allah. Hikimar Allah shine ya nuna mana cewa da farin fata da baƙin fata babu mai daraja a wajen Allah sai wanda ya fi kowa tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Shi yasa Allah bai ce fararen fata su je jikin ɗakin Allah su yi aikin hajji, baƙaƙen fata bari a samu muku wata Ka'aba kuma a ƙasar ku, a'a, sai Allah ya ce kowa nan zai je. Wa'adhin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan, kowa ya zo nan, da baƙin fata da farin fata da balarabe da bature da ɗan Afirka da ɗan Amerika da ko ɗan ina ma, da mai kuɗi da mai arziki da talaka da ba wanda ma bai da komai, a zo a haɗa a waje ɗaya a yi ibada tare, tufafi iri ɗaya. Shi yasa duk mulkin mutum bai isa ya ce zai je aikin haji ko umra a ce kayansa ɗinkakke zai sa, bai isa ba. Yanda talaka zai cire tufafinsa tsirara ya ɗaura zani ya sa mayafi akan kafaɗarsa, mai mulki da mai arziki su ma haka za su cire tufafinsu su saka mayafi su saka zani. Da ni da kai ba maganan mulki, ba maganan talauci, ba maganan arziki, gaba ɗayan mu zo gaban Allah ne. Shi yasa malai yake cewa fihimul aswad, a cikin su akwai baƙin fata, wal abyad, a cikin su akwai farin fata, wal arabi wal ajami. A cikin mutanen da suke zuwa aikin hajji akwai balarabe, akwai wadda ba balarabe ba, abin da balarabe ke cewa tukururu. Wasayyid wal masudu, a cikin ɗakin Allah akwai shugaba wadda yake jagorantar mutane, akwai kuma wanda yake jagoranta. Idan ka gagara ganin shugaban ƙasan ku, to ka je Makka aikin hajji ko umra, sai ka ga ga kai ga shi kun haɗa ƙafa kun yi sau, limami na a Daidaita Sahu, a haɗa kafaɗa. Shuraim ko su dai suna cewa istawu sufufakum yarhamukumullah, sai Buhari ya gyara ƙafa, kai ma sai ka gyaro ƙafa. A Najeriya ka isa? Amma an je wani wajen da yanzu babu mulki, sarkin Makka ma haka, ƴaƴansa da su ake umra, da su ake aikin hajji. An gane Hausa nan? Da haka Allah yana so nuna mana cewa dukkan mu a wannan wajen matsayin mu ɗaya. Laqad qadimu jami'an ala malikin nasi, gaba ɗaya mutanen duniya, fari da baƙi da farar fata da kowa, sun taho ne zuwa ga mamallakin dukkan mutane. Don wannan ɗakin Allah ne, kuma Allah ne ya ce a zo a yi wannan ibadar. Da kowa ya taho ɗakin Allah. Mukhbitina, gaba ɗayansu kowa ya zo gaban Allah ya kaskantar da kansa, yana tsoron Allah kada Allah ya kama shi da laifi, kuma Allah ya ji tausayin sai karɓi ibadarsa. Mulabbina, suna mai talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kowa da kowa tare ake haɗa baki ake yi, duk girmanka, duk ƙanƙantarka, duk kuɗinka, duk talaucinka. Rajina, malai ce suna masu kwaɗayin Allah ya ba su ladan ibadar da suka yi. Idan aikin hajji kai, manzo Allah yake cewa bayi da wani sakamako, alhajjil mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna.
Manzo Allah ya ce dukkan mutum da aikin hajji lafiyayye da babu barna a cikinsa, babu sabon Allah a cikinsa, manzo Allah ya ce babu abin da Allah zai saka maka da shi face kawai Allah ya baka gidan aljanna. Idan umara ka zo kai, manzo Allah yake cewa umara tana kankare maka zunubanka yadda ka san ƙarfe ya tara tsatsa, idan aka sa shi a cikin wuta ya juta, za ga ya tada tsatsar, ana bugansa tsatsa za ta zube. Manzo Allah ya ce haka umara ke zubar da zunuban bayin Allah. Shi yasa malaki cewa rajina suna mai masu kwaɗayin neman lada da ke wajen Allah. Mu'ammilin suna masu buri da kwaɗayin abin da suka zo nema na dacewa da rahamar Allah da ‘yanta su da Allah zai daga wuta zuwa aljanna, suna masu burin Allah ya sa sun dace. Yanzu wannan mala ya maka shimfiɗa ne akan wani abu da zai baka labari. Yanzu mu kaddara cewa zaman mun nan shine cikin harami. Muna ganewa da farin fata da baƙin fata da talaka da mai kuɗi, duk ga mu nan muna cikin harami. Mala ce wa haza Sulaiman bin Abdul Malik. Ana wannan aikin sai ga Sulaiman ibn Abdul Malik. Sulaiman ibn Abdul Malik a lokacin shine Amirul Mu'minin, kaman ka ce shugaban ƙasar duniya na musulmai. An gane? Shugaban ƙasa, ba fa shugaban wata ƙasa fa. Kaman kaga Abubakar Siddiq, ai shine shugaban duniya na musulmai ba? Umar lokacin da yake khalifa shine shugaban duniya na musulmai ba? To shi Suleiman ibn Abdul Malik shine shugaban duniya na musulmai gaba ɗaya. An taru a farfajiyar aikin hajji kawai sai gashi nan. Shi wannan bawan Allah an haife shi a cikin garin Madina. Suleiman ibn Abdul Malik, Suleiman ibn Abdul Malik an haife shi a cikin garin Madina ne, amma sai dai girman sa ya rayu ne a ƙasar Sham. Ana aka yi girma ya rayu a ƙasar Sham. Sannan lokacin da babansa Abdul Malik zai rasu, yana cikin khalifofin daular Umawiyya, dan shine khalifa na bakwai a cikin jerin khalifofin daular Umawiyya. An gane, a bayan Annabi ya rasu, lokacin da aka gama khalifancin Ali bin Abi Talib, to khalifanci ya koma gidan Abbasiyya, ya ƙara dawa gidan Umawiyya. To shi wannan Suleiman ibn Abdul Malik yana daga cikin khalifofin Bani Umayya, shine khalifa na bakwai. Babansa amma asali Amirul Mu'minin ne. Mun gane sannan kuwa? Babansa lokacin da yake shugaban ƙasan duniya, kenan Abdul Malik ibn Marwan, lokacin da yake shugaban musulmai na duniya gaba ɗaya, sai ya sa ɗan shin nan Suleiman ibn Abdul Malik, wannan mutumin da yanzu ya shigo Makka, sai ya ce na tura ka gwamna a ƙasar Filistin. Muna ganewa kuwa? Ƙasar Palestine da yanzu ake rigima akan ta nan, ya ce na tura ka gwamna. Yaron ya je, shi wannan bawan Allah ya je gwamna a ƙasar. Yana da yayi guda biyu. Yayyansa akwai Al-Walid ibn Abdul Malik, sannan kuma akwai Abdul Malik ibn Abdul Malik, wannan yayyansa ne. Da lokacin aka ba su mulki, kafin a zo a bashi, lokacin yana gwamna, babban yayansu da yake riƙe da ragamar Amirul Mu'minanci, sai ya ba wa yayan shi na farko shine Al-Walid, sai ya ce ga Amirul Mu'min na duniya ka riƙe. Kaga yanzu kamar mu ai neman mulki muke ruwa a jallo. To sai baban su ya sauka, ya ba wa yayansa. Yayansa sai ya ce baba zan karɓa, zan gwada. Ya karɓa, yana gwada mulki, yana yayin shi wannan mutumin da ya shigo garin Makka kenan. Yana gwada mulki, yana gwada mulki, da yayi dan wani lokaci sai ga cewa fa wannan harkar idan mutum ba a samu mutumin da yake jajirtacce ba, garin ka yi abin da za ka yi ƙoƙarin fitar da mutane daga damuwa, ce kai sai ka tafi wuta. Saboda mulki yana da matuƙar hatsari, duk yanda kai ba lallai ka tsira ba. Saboda mutane suna kanka, dabbobi suna kanka. Idan mutum ya kwana da yunwa, Allah sai ya tambaye ka ran tashin kiyama. Idan dabba ta kwana da yunwa, sai Allah ya tambaye ka ran tashin kiyama. Idan mutum gidan shi ya rushe, ya kwana iska na dukan sa, ruwa na dukan, sai Allah ya tambaye ka ran tashin kiyama. Da haka wannan yayyen nashi guda biyu sai suka ce gaskiya su ba za su iya mulkin nan ba, suka haƙura suka bari. To sai aka ga waye dace a bawa, sai aka ce shi wannan Suleiman ibn Abdul Malik zai iya, a ɗauko shi a bashi mulkin. To wannan saboda yayyansa guda biyu sun kasa da babansu ya bar musu, sun gagara, suka ce su ba za su iya ba saboda suna tsoron tafiya wuta. Mulki na duniya fa, ba na jiha ba, ba na ƙasa ba, mulkin duniya aka baka, kuma mulkin ma ƙarƙashin khalifancin musulunci. Suka ce ba za su iya ba saboda tsoron kada Allah ya ƙona su. Sai suka bari, sai shi aka ce ya dace ya riƙe, ya karɓa ya riƙe. Shi ya riƙe, shi ya gina masallacin da ake ce mishi White Mosque a ƙasar Palestine yanzu haka. Shi ya gina wannan masallacin. Kuma sannan garin Ramla da kake ji Yahudawa yanzu ana ta rigima da su da mutanen Hamas, ana ta rigima kan garin Ramla. Asalin garin da babu shi, shi ya fara aza tubalin gina garin. Ya ce zai gina inda zai zauna. A nan ya ɗan gina ɗan gari haka, mutane da yake Allah ya mai mutum ne mai kirki, yana da kyauta.
Yana da jan mutane a jiki, ya iya shugabanci, yasa mutane suka dinga baro gidajen suna zuwa kusa da shi har garin ya zama gari. To daga nan shine ya bari ya koma garin Madina da aka bashi khalifanci. To wannan garin da kake ji Ramla Ramla yanzu haka a cikin ƙasar Filistin, shi ya fara gina shi. White Mosque, Al-Masjid Al-Abyad da yanzu yake ƙasar Filistin ake ta rigima, shi ma cikin masallacin da ake rigima akai, abin nan shugaban ƙasar Yahuda ya ce sai ya rusa shi, shi ya fara gina wannan masallacin. Muna ganewa? To shi Maliki to shi wannan mutumin ya taho khalifatul muslimin, shine khalifan musulmai gaba ɗaya na duniya. Wa azamu mulukil ard, shine kuma mafi girman sarki a duk doron duniya, saboda shine shugaban duniya gaba ɗaya. Yanzu ya taho aikin hajji, zai zo shi ma yayi ibada irin yadda kowa yake yi. Ya tsufu bil baitil atiq hasira ra'si. Malai ce yadda kowa kanshi babu rawani, babu fula, kanka a buɗe, daga kai sai mayafi a kwankwasanka, daga kai sai zani a kafaɗarka. Ya ce haka shi ma yake kewaye ɗakin Allah kanshi a buɗe da zani da mayafi. Hafiyar ƙadamain, ƙafafunsa babu takalma. Sarkin duniya fa, ƙafafunsa babu takalma. Haka ya zo zai yi ɗawafi ya zagaye ɗakin Allah. Idan yana ji da sarauta, ai Allah maɗaukin sarki shine yake da sarauta sama da ta kowa ai. An gane? Sarautar Allah tana gaba da kowa. Kuma ɗan sarautar da kake riƙe da shi, riko ne Allah ya baka na wani ɗan ɓangare ka riƙe mai na ɗan wani lokaci ƙayyadadde. Jarraba kuma Allah ya gani zaka iya ko ba zaka iya ba. Shi yasa bai yi girman kai ba, bai ce ya sai yayi da kaya ba, bai ce sai yayi da takalmi ba, ya cire kayansa, ya sa mayafi, ya sa zani, ya cire takalminsa. Laisa alaihi illa izarun warida. Malai ce a jikinsa babu komai face mayafi da zani. Sha'anuhu fi dhalika ka sha'ani baqiyati ri'ayahu min ikhwati fillah. Yadda zaka gan shi shine ba zaka gane cewa wannan sarki ba ne, wannan talakansa ba ne, babu. Da shi da talakawansa gaba ɗayan su tufafin su iri ɗaya, kayan su iri ɗaya, abu ɗaya suke, suna zagayawa suna labbaik Allahumma labbaik. Idan baka san shi ba, idan kana so ka ga waye shi, in ka ji labarin cewa ai ya zo ɗakin Allah shi ma zai aikin haji, sai dai ka tambaya ka ce ni waye ne Suleiman ibn Abdul Malik ne, sai a ce ma gashi can wancan mutumin. Da haka zaka yi zuwa ka same shi a wajen, babu wani soja da zai ture ka, babu wani bodyguard, babu wani komai. Za ku je ku gaisa da shi, kamar ka gaya masa bukatunka kuma ya saurare ka. Waje ne wanda kowa ya zo gaban Allah ne. Wa kana min khalfihi waladahu. Mala ya ce a bayan shi wannan sarkin yana tafiya, a bayan shi akwai 'ya'yansa guda biyu. Wannan binsa da suke a baya, manzo Allah ne karantar da mu wannan. Umar dan Khattab yake cewa da shi da Abdullahi dan Umar suka ce idan kana tafiya da mahaifinka, kada ka yi tafiya gaba da mahaifinka. Idan kuka zo waje za ku zauna kai da babanka, to kada ka zauna kafin babanka ya zauna. Yace la tamshi amamahu, kada ka yi tafiya kana babanka, kuna tafiya kai da babanka, kana gaba, babanka yana binka a baya, rashin tarbiyya ne, ba daidai ba ne. Mun gano nan. Sannan idan ku zo waje za a zauna, to kamata in kai da mahaifinka ne, to ka fara ci baba bismillah. In ya samu waje ya zauna kan, sannan kai ma sai ka samu waje sai ka zauna. To kaga su yaran nan kenan sun samu tarbiyyar addini a wajen babansu. Baban yana tafiya suna bin sa a baya. Wa huma gulaman, ma ce ƴaƴan sannan kuma samari ne guda biyu. Kadal'atil badri, kamar yadda ka san farin wata ya fito sabo sabo, yana ɗaya biyu ukun nan, a wannan tsakanin zuwa kwanan shi huɗu biyar, za ga farin wata yana da kyan gani. Ɗan sirantakarsa, yadda Allah ya shefin ɗinsa, yadda haskensa yake ƙyalli, yadda yake da kyan gani. Ya ce to ‘ya'yansa haka suke, kamar yadda ka san farin wata wajen haske da kuma kyawu. Wa ka akmamil wardi nadaratan wa tiba. Mal ya ce ‘ya'yansa kyan da Allah ya musu, saboda sun samu tarbiyya ta addini, kyan da Allah ya musu a fuskar su, kamar yadda ka san yanzu idan fulawa za ta fito a jikin bishiya, zaka ga Allah maɗaukin sarki zai kawo wani sabon ganye ai a inda fulawar za ta fito. Wannan ganyen zai zama shine a lulluɓe, sannan sai in ganyen ya buɗe sai fulawar ta fito ba. Idan bishiya za ta yi sabon ganye, za ka ga ganyen gwanin sha'awa ai, za ka gan shi light green, very soft, ko ya fi ma kyan gani akan a ce idan ganyen ya tsufa ba. Ya ce to haka 'ya'yan shi suke da kyan fuska, saboda jini ne, jini da suka samu kulawa daga iyayensu, mahaifiyarsu mutuniyar ƙwarai, babansu mutumin kirki, kuma sun tashi tashi na addini. Wa ma in intaha min tawafihi, ma da ce ga mu nan yanzu yana cikin ɗakin harami, ya gama dawafinsa. Da ya gama dawafinsa, hatta mala ala rajulin min khassatihi, ya gama dawafinsa guda bakwai ko ai dawafi bakwai ake yi. Ya gama dawafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Sai ya juya ya kalli wasu daga cikin wadda suka rako shi a cikin cabinet ɗinsa, kamar ka ce ministoci ko advisors. Sai ya juya ya kalli ɗaya daga ciki, sai yake ce masa: "Aina sahibukum?" Ya ce, "Ina mutumin kun da kuke bani labari?" Ya tambayi wannan ɗaya daga cikin cabinet nasa, ya ce, "Ina mutumin da kuke bani labari?" Faƙala, sai shi wannan ki mutum ɗin wanda yake cikin cabinet ɗin sai yake cewa: "Innahu hunaka qa'imun yusalli." Yace ai yana can wajen yana tsaye, ba abin da yake sai sallah. Ba ku san waye ba yanzu wannan, ba ku san mutum, ba ku san waye ba ko ba ku san shi ba? To mu ci gaba. Wa shaida na ila nahiyatil gharbiyya, sai shi wannan ministan sai nuna masa ɓangaren yammaci, ya ce gashi can, can ne yamma ai. Sai ce kaga can wani mutum ya tsaye? Yace ƙwarai na gan shi. Yace to shine min al-masjid al-haram, a cikin masallacin harami, farfajiyan harami. Yace gashi can a ƙarshen masallaci yana nafila, yana sallah. Fattajaha al-khalifata, kawai shi Suleiman ibn Abdul Malik khalifa kawai sai tashi ya nufaci inda wannan bawan Allah da aka ce yana sallah yake. Wa min wara'ihi waladahu, a bayan shi sarkin ƴaƴan shi guda biyu suna bin shi a baya. Ila haisu ushira ilaihi, ya nufaci gadangadan inda aka ce masa wannan mutumin da yake nema yana tsaye na sallah. Muna fahimtar maganar nan? Yanzu ya nufaci inda wannan mutumin yake sallah. Wa hum wa hamma rijalul hashiyati, mala ya ce da ya nufaci wajen to cinkoso yayi yawa. Ministoci, advisors su suke buɗa masa hanya ya wuce. Amma buɗe hanyar fa yana musu magana cewa ku bi mutane a hankali, kada ku ji mutane ciwo. Yace jama'a dan yi haƙuri, Allah za mu wuce. Khalifa fa cewa jama'a da Allah dan buɗa za mu dan wuce. Su suna so su buɗa masa hanya, shi yana ƙoƙarin rashin mutane kada a nuna mutane cewa shi wane ne. Akwai wanda bai san shi ba, a lokacin ne mewa zai fara ganin shi, kuma shi ya riga ya sani. A cikin wannan mutanen da suke dawafi, yana shugaban duniya, zai yiwu akwai wanda ya fi shi kusanci zuwa ga Allah saboda ya fi shi tsoron Allah. Muna fahimta kuwa? Shi yasa baya so a je a taɓa wani, kada Allah ya fushi da shi. To shine sai yake ci abu a hankali. Bi an yatba'u al khalifata liyafsahu lahu tariq. Wayannan mutanen suna ta buɗe hanya dan khalifa ya zo ya wuce ya je wajen wannan bawan Allah da aka nuna masa. Wa yadfa'u anhu azaz ziham, suna so kuma su tunkuɗe masa, su kawar masa duk wani cutarwa na cinkoso da mutane, dan kada mutane a garin danneneniya an turo wannan, an turo wannan, a zo a ji wa khalifa ciwo. Fathanahum an zalik. Khalifan da ya ga ana ta bubbudawa, an gane ai, da masu gadinsa da fadawansa da manyan mutanen cabinet ɗinsa ana ta budawa sai ya wuce, sai ce ku tsaya gaba ɗaya. Wannan abin da kuke na sai kun buɗa min hanya sai na wuce na je inda buƙata ta ce, wayannan mutanen faɗa wafi suke yi, wani fa yana sallah, wani uzurin, sai ya ce ba na so, ku bar su. La ilaha illallah. Kuna jin wannan maganar? Ya ce a bar mutane, kada a buɗe masa hanya. Yanzu misali in za a buɗe hanya, dole za a tare wani haka ba? Za a tare wani haka ba? Idan yanzu wani aka tare shi dan wani ya wuce, zai iya jin haushin wanda zai wuce din ai. Ya ce kar a fusatar da wani a nan, Allah ya ƙi karɓan aikin hajji na. Ku ƙyale su. Sai ya bar su. Ya koma ta baya ta baya, ya nemi hanyar da babu kowa, ba mutane, ya zagaya ya je inda wannan bawan Allah yake. Muna gane karatun nan? Malai yake cewa haza maqamun yastawi fihi al-muluk wasuqatu. Yace suka ce a mai girma ai ya kamata a buɗe maka hanya, wannan daraja ce Allah ya baka a matsayinka na kaza, bai kamata a ce ana ture. Yace ku tsaya, wannan wajen da kuma yanzu muke gaban Allah muke, ɗakin Allah ne, waje ne wadda da sarakuna da wadda suke mulka matsayinsu ɗaya a gaban Allah. A nan akwai wanda ya zo gaban ɗakin Allah ya ce shi sarki ne? Ya ce da mu da su duka matsayin mu ɗaya a wajen Allah, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Wala yafdulu fihi ahadan ahadun ahadan illa bil qabuli wat taqwa. Shi fa sarkin, shugaban fa sarkin, khalifan yake cewa babu wani wadda a nan yafi wani face sai wanda yayi sa'a yayi aiki Allah ya karɓa. Zai yi aikin da muka yi gaba ɗaya Allah bai karɓa ba, amma talaka ya zo, talakan talak ya bar gidan shi babu abinci, yayi aikin hajji Allah ya karɓa, to ai ya fi mu daraja a wajen Allah. Haka ne ba? Mun yi hajijiya, shi yayi aikin da Allah ya karɓa. Yace sannan kuma wattaqawa, wanda yafi kowa tsoron Allah, yafi kowa kiyaye dokokin Allah, to shine yafi daraja a wannan wajen, ba mai mulki irina ba. Wa rubba ash'as aghbara, ya ce kuna ganin abin nan kaman wasa, za kuna ganin mutum ash'asa Kanshi yayi cibiri-cibiri, kanshi ya nannaɗe saboda bayi da kuɗin da ma zai yi aski, bayi da kuɗin da zai siya kum ya taje, talaka ne, jikin shi yayi ƙura, aghbara, jikin shi gaba ɗaya yayi ƙura. Qadima ala Allah, amma yayi tattaki ya taho zuwa ga Allah. Fataqabbalahu bima lam yataqabbal bihi almuluk. Yace sai Allah ya karɓi ibadarsa da ya zo yin aikin hajji ko umra, mu kuma sarakunan sai Allah ya ki karɓan namu. Dan Allah, wa'azi yake ko ba wa'azi ba? Na'am. Yanzu kaga idan da a ce duka a matakan shugabanci Allah zai ba mu irin waɗannan mutanen, a ko da shike mu din ma sai mu zama irin eh mana. Kazalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce idan kaga mun ɗauko mutanen da ba na kirki ba mun daura a saman ku, Allah ya ce kuɗin ma dama ba na kirki ba ne. Eh, talaka yanzu zaka samu shi ma mugu ne. Eh mana, manzo Allah ya taɓa wucewa cikin kasuwan garin Madina, sai ya ga wani ɗan kasuwa ya tara gari a cikin daro. Annabi yana zuwa kawai sai ya sa hannun shi kai tsaye sai kasan garin. Annabi da ya ɗebo kasan, ashe kasan a jike yake da ruwa. Manzo Allah sai ya ce, kai mai gari, ya wannan fa? Sai ya ce, ya manzo Allah, wallahi ruwan sama ne da ki garin nawa, shi ne dan sa wannan bushashen a dan sama dai. Manzo Allah ya ce, a man ghashana falaysa minna. Annabi ya ce kai ya zama a sama dan mutane su gani. Yanzu idan ka buɗe buhunka za a zuba ma, ai kawai sai a juye maka a kulle, baka san kasan danye ba ne, sama ne bushashe. Kafin ka je gida ya lalace, kafin kwana kwana ya lalace. To shi yasa yake cewa da talaka da mai kuɗi duka matsayin su ɗaya a nan. Summa madana hawar rajul Suleiman ibn Abdul Malik kai tsaye sai nufaci inda wannan mutumin da aka kwatanta mishi yake. Fa wajadahu ma yazalu dakhilan fi salatihi. Da shi khalifa ya je shi sai ya tarar da wannan mutumin yana cikin sallah. Yayi sallah, yayi sallama, ya tashi, ya ƙara kabbartawa, yana ta sallah, yana ta sallah, yana ta sallah. Ghariqan fi ruku'ihi wa sujudihi. Yace idan yayi ruku'u zaka ga ya tsinduma a cikin ruku'unsa, kenan zai yi ruku'unsa daidai. Hannunsa guda biyu na kan gwiwoyinsa, bayan shi zai miƙe flat, idansa zai kalli inda zai sa goshin sujada. Wannan ita ce shine ruku'u na musulunci, wanda manzo Allah yake cewa man lam yatimma ruku'uhu fa sujuduhu fala salata alai, la salata liman lam yatimma ruku'uha wa sujudaha. Manzo Allah ya ce babu sallah ga dukkan mutumin da baya cika ruku'unta mai kyau, bai cika sujadarta mai kyau. Manzo Allah ya ce bai da sallah. Sallar ya adi dungure ne ya tashi. To sai ga mutumin, shi wannan mutumin idan zai yi ruku zai ga ruku'unsa irin yadda manzo Allah ya karantar, sujadarsa irin yadda manzon Allah ya karantar. Wannas julusun wara'ahu, ya ce shi yana gaba kamar zama na ɗin nan, mutane kuma gaba ɗaya sun taru a bayansa, suna zazzaune, suna ta jiran shi yana ta sallah, suna jiran shi yana ta sallah. A bayansa mutane, wa an yaminihi, a gefen damansa mutane ne barjak, wa an shimalihi, a gefen hagunsa mutane ne barjak. Kun fahimci Hausan nan? Shi mutumin yanzu yana tsaye yana sallah, a bayansa kai tsaye mutane ne suna jiransa, a hagunsa mutane ne suna jiransa, a damansa mutane suna jiransa. Fajalasa haisun ta harbihi majlis. Yanzu shugaba ya zo, khalifa ya zo, shugaban musulunci musulmai na duniya ya zo. Kaga idan zamanin mu ne yanzu ne sai a ce a tsatsallake a buɗa masa waje ya zauna ba. Amma shi khalifan yana zuwa sai ya samu ƙarshen waje inda nan ne wajen da ya rage, dan nan gaba ɗaya an ciccika. Kawai sai je ya samu inda ba kowa ƙarshe, shi ma sai ya samu waje ya zauna. Muna fahimta? Wa ajlasa ma'ahu waladaihi, ƴaƴansa ma suka zauna a bayan babansu, a baya baya can baya. Wa tafiqal fatayan alquraishiyan, ƴaƴan sannan guda biyu ba su gushe ba, ya ta'ammalani dhalika rajul, suna ta kallon wannan mutumin da yake sallah. Wannan wani irin mutum ne haka har khalifan duniya ya taso ya zo neman sa, kuma da ya zo ma khalifa ya tsaya a baya a can ƙarshe inda nan ne wajen mutane ya ƙare, inda babu kowa. Allazi qasadahu amirul mu'minin, wadda wannan wani irin mutum ne wadda wai amirul mu'minin ba turawa yayi ya zo ba fa, shine ya zo ya same shi. Misali yanzu kamar a ce sarkin Makka, an gane? A ce sarkin Makka ne yanzu, to sai a ce akwai wani malami misali a garin Makka kamar Sheikh Salih Al-Fawzan misali. Yanzu misali in yana so ya ga Fauzan, ba aikawa zai ce a kira Fauzan ya zo ba? Dole ya zo ba? To amma a zai zama abun mamaki a ce sarki ya je gidan Fauzan neman Fauzan ayi. To kaga dole abin zai ba da mamaki. Yace to ƴaƴan sai suke ta mamaki, shi wannan ɗin waye ne? Mun san dai ba gwamna ba ne, dan mun san gwamnonin babanmu gaba ɗaya. To shi wannan wani irin mutum ne wai da har babanmu ba zai kira shi ba har sai ya tashi ya zo ya same shi?
Wa jalasa ma'a ammatin nas yantaziru faragahu min salatihi. Sarki da ya zo ya zauna, kun san cabinet din shi sun biyo shi ai. Gaba ɗaya su ma suka samu waje suka zauna. Idan yayi sallah raka'a biyu, ya sa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zai kalli mutane ai. Sai ga ya tashi ya ƙara kabbara. Mutane suna ta jiran shi. Ga khalifa yana jiran shi. Ga ya ga alaman kuma an zo da fadawa fadawa, ga mutane wadda kana ganin su ka san suna cikin daula, ƴan mulki ne. Wannan mutumin ya sallama ya sallama sai saki tashi Allahu akbar. Ga sallar sa a nitse irin ta manzon Allah. Da ya iya adadin rakoyin da yake so yayi, da ya gama, fa idza huwa shaykhun habashiyin. Kawai sai suka ga da ya juyo, ka san ya ba mutane baya ai. Shi yana kallon gabas yana sallah, mutane suna bayan shi. Da ya gama sallar tashi idar, da ya juyo, ƴaƴan sarkin sai suka ga wannan fa mutum ne fa baƙin fata ɗan Habasha, ɗan Ethiopia. La ilaha illallah. Ba Balarabe ba. Balarabe ma ba Quraishi ba. Habashiyun, ɗan Ethiopia, ɗan Afirka. Aswadul bashara, baƙin fata. Kaga ya kamata a ga wani Balarabe ai, ka gane ai, a ce ai wannan jinin annabi ne ai, kun gane ai. Yace sai ga wani mutum, ya ai suka ce sai muka ga wani mutum baƙin fata ɗan Afirka, Afirkan ma ɗan Ethiopia. Mufalfal sha'ar, kanshi a ciccure, ko kun baya yi, baya da kuɗin da zai siya kumi taje kansa, kanshi a ciccure. Afdasul anfi, hancin shi a kwance haka, ba irin hancin Larabawa, ka san hancin Larabawa ai zuwa ne kamar bayro, ba irin hancin Larabawa ba. To shikenan. Idza jalasa ba da kal ghurabil aswadi, idan ya zauna yanda ka sabbakar hankaka, idan hankaka za ta zauna zaka ga ai wato ina irin dan zaman da mutum yake idan ya zauna kaga kaman yana so ya tsubu ya dan kwanta ɗin nan, to haka yake zama saboda dattijo ne. Idan ya zauna sai ya dan sunguya haka. Muna ganewa kuwa? Yace in zaman shi ba irin zama ne ya zauna ya yi zaman cin abinci ya kafa haka da haka, ya cika taburma ko ya cika waje ya bubbuɗe, ka gane ai? A babu, baya irin wannan zaman. Sai ya zama irin na mai tsoron Allah. In ya zauna kafafuwan shi guda biyu za su koma baya, sai ya sunkuyar da bayansa, ya sunkuyar da kanshi ƙasa, yana mai tawadu'u ma Ubangiji a kowane lokaci. Walamman taharrajulu min salatihi, lokacin da ya gama sallarsa, mala bishiqihi ala jihati allati fiha al-khalifa, juyo wanda zai sai aka yi sa'a, ɓangaren da khalifa ke zaune da ya juyo sai ya zama ta nan idan shi ya fara tsayawa. Mun gane sannan? Yana juyowa wanda zai fara gani su hada ido sai zama idan shi ya je kan khalifa. Fa hayyahu Suleiman bin Abdul Malik. Khalifa sai ya ce masa assalamu alaikum akramakallah. Yanzu khalifa ne ya gaishe da shi. Wa ya zo? Shi ya zo ba? In ka zo waje ka za ka fara sallama ko wanda ka samu shi zai ma sallama? Kai za ka yi sallama ba? To da yake khalifan ma ya kwankwaɗi musulunci, sai ya fara wa malamin sallama, sai ya ce assalamu alaikum. Shi Ata ibn Abi Rabah ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bai ma san shi ba. Ya ce alaikum assalam, sai ya amsa bi mithliha, kwatankwaci abin da ya gaya masa shi ma haka ya gaya masa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah. Khalifa yana baya suka yi wannan gaisuwar. Wa huna aqbala alaihi al-khalifa, daga lokacin sai khalifan ya dan matso kusa haka, ya zo kusa da inda yake. Wa ja'ala yas'alu an manasikul Hajj, sai yake tambaye sai ya ce akramakallah ya Sheikh Ata ibn Abi Rabaha, inji shi khalifa, ya ce na zo ne ina da tambayoyi da suka shafi aikin hajji. Yanzu tunda shi ya zo tambaya, shi ya kamata ya zama ɗalibi ba? Yanzu malami tunda shi zai ba da ansa, yanzu malami ne mai sarauta nan ai. Kun gane ai? Bai ce malam wannan shimfiɗar da aka ma ta buzu tashi ka gani, kuma gefen nan ka zauna. Shi a matsayin shi na khalifa ya samu waje ya zauna, ya ce to ina so in maka tambaya zaka dinga ban anso. Shi bai haka ba. Lokaci Imam Malik yana cikin garin Madina, sarkin Madina ya taɓa aikawa ya ce Imam Malik ya zo ya karantar da shi hadisi. Sai ya ce a'a, ilimi shi ake zuwa wa, ilimi baya zuwa.
Kun kula? Imam Malik, sai khalifa ya ce to ya ji, shi gwamnan Madina ya ce ya ji, zai zo. Da ya zo majalisin Imam Malik, yana fara karatu da hantsi ne, kamar ka ce 9 haka. Da ya zo sai ya tarar da kujerar Imam Malik, an ajiye kujera, an ajiye teburin ɗaura takarda, amma babu kowa kan kujerar. To shi sarkin Makka yana, sarkin Madina yana zuwa, wanda lokacin Imam Malik ke da rai, yana zuwa sai ya samu kujerar da Imam Malik yake zama. Ɗalibai suna zaune ba jak, kawai sai ya samu waje sai ya zauna haka. Imam Malik ya fito a gida sai ya ga mutum a zaune akan kujerar shi ta karantarwa. Sai ya ce, ayya sarki, ka samu zuwa? Sai ya ce, ƙwarai na samu zuwa. Sai ya ce, to ko me ya kawo ka ya mai girma? Sai ya ce, a'a, na zo ya ɗaukan karatu, in ji shi sarkin Madina. Sai ya ce ya zo Imam Malik ɗaukan me? Karatu. Sai ya ce to ayin dai ɗaukan karatu ka zo, ya kamata ya zama malamin ka ne a sama, kai ɗalibi a ƙasa. Sai ya ce kuma fa haka ne fa. Sai ya koma ƙasa ya zo na Imam Malik ya zauna a kujera. Ko muna ganewa? To haka tarbiyyar magabata take. Shi yasa abin da yasa na so misali littafin nan shine kowan mu da ikon Allah zai gyara halayensa. Mun gane? Yanzu a anguwa nawa ne za ka ga ɗalibi daga ya ɗan karanta arba'una hadis, ya karanta Bulugul Maram, sai rina kowa a anguwa. Kun kula? Bai da tarbiyya, bai da komai, shi yana ganin yanzu ya riga ya zama malami kawai. Idan ka masa magana ya ce ai hadis shi sai cikin Bulugul Maram, annabi ya ce, annabi ya ce. Kun gane sannan? Muna buƙatar mu zama masu tarbiyya a kowane gefe. Wannan littafin babu abin da ba zai gyara mana ba da ikon Allah. Har a babin sana'a sai samun man Allah da siya ƙaru. Daga lokacin da muka tsaftace sana'ar mu, muka tsaftace neman mu, wallahi Allah zai sa mana albarka. Ko mun Allah da zai gyaru. Fatan mu Allah ya sa mu dace. To shikenan sai ya tambayi Ata ibn Abi Rabah ya ce idan mutum yayi kaza a wajen aikin haji ya zai yi? Sai ya ce kaza zai yi. In yayi kaza fa ya zai yi? Sai ya ce kaza zai yi. Da haka yas'alu an manasikul hajji mansakan mansikan, yana tambaye shi ibada bayan ibada, in an yi kaza ya za a yi? Shi kuma Ata yana bashi ansa. In an yi kaza ya za a, Ata yana bashi ansa. Wa huwa yafidu bil ijabati an kulli mas'ala. Ata ibn Abi Rabah yana kwararo masa ansa a duk tambayar da ya masa, Ata sai ya bashi ansa. Ce to wai ya Sheikh, idan mutum ya za aikin haji yayi kaza yayi kaza ya zai? Sai ce to ai abu kaza zai yi, kaza zai, shikenan aikin hajjin ya gyaru. To amma kuma idan kaza kaza ya fa, sai ce a to kaza ya kamata, kaza ya kamata. Duk tambayar da yayi Ata sai ya bashi amsa. Wa yufassilu alqawli fiha tafsilan, yana bashi ansa daki daki, filla filla. La yada sabila lil mustazid, bai bar masa wani dama wanda zai iya zuwa ma ya ƙara tambayan wani wani abu. Duk tambayar da ya masa zai bashi ansa a abin da ma bai buƙata ma sai ya ƙara masa na ilimi. Wannan kuma tsarin karantarwar manzon Allah ne haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, ya manzon Allah, ina narkabul bahra, muna hawa teku, wa nahmil ma'al qalil min al-ma, sannan idan muka hau teku muna ɗiban ruwa ne kaɗan ya manzon Allah, iya wanda za mu sha. Manzon Allah sai kaga ya fahimci suna so su tambaye shi yanzu ruwan teku kenan yana da tsarki ko bai da tsarki, shine tambayar ai ba yasa suke tambaya, in za mu hau teku muna ɗiban ruwa kaɗan a gora don kar ruwa ya mana nauyi. To ya manzo Allah, ya yanzu za mu idan za mu ibada, in mun sha wannan ruwan mun shanye ba mu da ruwan ibada, in mun yi ibada da shi ya manzo Allah babu ruwan sha. Sai manzo Allah ya ce huwa tahuru ma'uhu, ai ruwan kogi, ruwan teku ai mai tsarki ne. Yanzu tambayar da suka manzo Allah ya ba su ansa ba? Ba shi kenan ba? Amma sai manzo Allah ya ce alhillu maitatuhu, ai mushan sama halali ne. Yanzu kaga tambayar da ba su yi ba annabi ya ba su ansar ta. To shi yasa ake so malami ya zama idan an mai tambaya, duk abin da ya san yana da alaka da wannan tambayar yayi ƙoƙari wajen gamsar da mai tambaya, saboda a cikin tambaya idan baka masa dogon bayani ba zai yiwu ka ƙara sa shi a cikin rudani kuma. Kuma na ganewa? Da haka akwai buƙatar ka masa bayani dalla dalla. Idan kaza ne to kaza za a yi, amma in kaza ya zama kaza to fa kaza za a yi, amma idan kaza ne to kaza za a yi, in kuma kaza ne ga yadda za a yi, ta yadda ta ko ina za ka gamsar da shi ba zai tashi kuma ya zama yana da tunanin ya sake zuwa ya maka tambayoyi ko yawa wani tambayoyi ba. Wannan shine tsarin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi. To shine abin da shi wannan Ata ibn Abi Rabah ya ɗauka. Kaga yanzu shi ya kwankwada hannun sahabbai, sahabbai sun yi karatu a hannun annabi, irin tsarin annabi sahabbai suka yi, shi kuma ya ɗauki tsarin sahabbai wanda suka ɗauko daga manzo Allah. Kaga amfanin karatun kenan. Da haka wannan shine karantarwar manzo Allah, kuma shi sahabbai suka gino akai, su ma shi sahabbai suka gina su akai. Wa yusnidu kulla qawlin yaquluhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce duk magana da zai yi bayyanta da kai, sai ya ce abu kaza za a yi, Kar a yi kaza, sai ce saboda manzon Allah hadisi ya ce kaza, annabi ya ce kaza a hadisi, annabi duk maganar da zai yi sai ya kawo hadisi zuwa ga manzon Allah. Yanzu misali sai ka tambayi mutum, da Allah ya matsayin cin naman kuliya, kyanwa, masan kyanwa ai kuliya, sai mutum ya ce maka haram, sai ya juya ya tafiyarsa. Da Allah bai sa ka rudani ba? Amma idan ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce kaza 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 akan kuliya, ya baka hadisi kullu dhinabin min as-sibai fakalu haram, dukkan dabbar da ke farauta da fikarta tana cin nama, cin ta haramun ne. Sannan manzo Allah yake cewa kada ku ci kuliya, hadisi yana cikin koda Bulugul Maram kusa. Kaga in ya baka hadisi cewa manzon Allah ne ya faɗa, to zaka ji ka nutsu. To shi yasa ake so idan malami zai ba da ansa ko zai yi ba da fatawa, in tana da hadisi ana so ya yi ƙoƙari ya faɗa wa mai tambayar hadisi don ya ƙara nutsuwa da abin da aka bashi ansa a kai. Kaga yanzu wannan khalifan yana jin bayanai daki-daki da kuma hadisan manzon Allah. Walamman tahal khalifatu min musa'alatihi jazzahu khairan. Lokacin da khalifa ya gama jin ansoshin tambayoyinsa, in kaza ne kaza za ka yi, sai ya ce to tambayoyina sun ƙare, dama iya su kenan. Sai ya ce ya sheikh, ya malam, Allah ya saka ma da alkhairi, jazakallahu khairan, Allah ya saka maka. Yanzu khalifa ne yake wa malam, yake wa Ata ibn Abi Rabah godiya. Wannan ma karantarwar manzon Allah ne. Annabi yake cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, dukkan mutumin da ya muku aikin alkhairi, ya muku goma ta arziki, manzo Allah ya ce shi kuma ku masa tukuici. Manzo Allah ya ce idan mutum ya ma goma ta arziki ba ka da abin da zaka masa tukuici, annabi ya ce to ka masa addu'a har ya ji ya nutsu. Manzo Allah ya ce addu'a mafi kololuwa da zaka masa shine ka ce jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi, yafi abin da zaka bashi na abin duniya. Shi yasa manzo Allah yanzu idan ka bashi abu, to manzo Allah zai miyar maka abu sama da wanda ka bashi. Shi yasa sahabbai idan suna son ƙari, idan kana da kwai guda biyar sai ka aika manzon Allah kyauta. Manzo Allah sai karɓi naka kwai guda biyar na zabi, sai ya je a gefe. Sai manzo Allah ya samu kwan kaji guda 10 ko 15 ko 20 ya ce a kai ma, kuma bayan haka ya ce a gaya maka annabi ya gode. Haka sahabbai suke. Shi manzo Allah zai yi wuya ka kawo masa abu a tukuici, manzo Allah ya rage sai dai ya ƙara. Idan manzo Allah bai da shi sai ya maka addu'a ya ce jazakallahu khairan. Yaga shi ma wannan khalifan kenan yana da tarbiyya daga manzon Allah. Malaki cewa walamman ta'ala khalifata min masajid wa qala li waladihi, ya ce wa ƴaƴansa guda biyu da suke zaune a bayansa, kuma ya ce yara ku tashi. Faqama, ƴaƴan shi suka tashi. Wa madha thalathatu nahwa al-mas'a, da shi da ƴaƴansa guda biyu aka da sun zama nawa? Uku ba. To shine ma ce wayannan tawaga guda uku din sai suka nausa suka nufaci wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, za su yi sa'ayi ba ne Safa wal Marwa kenan. Sun yi dawafi, za su yi sa'ayi sassarfa tsakanin Safa da Marwa. Wa fi ma hum fi tariqihim, malai ya ce a lokacin da suke kan hanya za su tafi wajen dutsen Safa da Marwa, ila mas'a ila sa'ayi baina Safa wal Marwa, lokacin da suke hanya za su tafi wajen inda za su yi tsakanin, za su tafi wajen duwatsu na Safa da Marwa su yi sa'ayi. Sami al-fatayan al-munadina yunadun, ƴaƴan khalifan kun ga suna bayan shi, sai suka ji wani mai shela yana haka, yana shela, yana cewa ya ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmai da ke cikin ɗakin Allah mai alfarma, la yuftin nasa fi hadha al-maqam, ba a yadda kowa a mai tambaya akan abin da ya shafi addini a wannan wajen, ba a yadda wani malami ko wani ɗalibi ya ba da ansa ba illa Ata bin Abi Rabaha, sai dai Ata bin Abi Rabaha. Kaga su yaran ba san waye baban su ya je wajen shi da azuba ai ko? Ai ba san waye ba ai. Fa in lam yujad, idan Ata'u ibn Abi Rabaha baya nan, fa Abdullahi ibn Abi Najih, to aje wajen babban malamin nan tabi'i Abdullahi ibn Abi Najihin. Faltafata ahadul gulami ila abihi, ɗaya daga cikin yaran sai ya juya ya ce baba, baba, kaifa ya'muru amilu amirul mu'minin nasa bi alla yastaftu ahadan ghayra Ata bin Abi Rabaha wa sahibaihi. Ya kana khalifan duniya, gwamnan garin Makka yana ƙarƙashin ka, amma ya ba da dokar cewa wai kada wani ya yadda a wannan wajen ya ba da fatawa kan abin da ya shafi addini.
Sai mutum ɗaya, Ata bin Abi Rabaha, da kuma abokanansa mutum biyu da aka ambata. Baba, kana shugaban duniya, ya wani gwamnan ka zai ba da irin wannan fatawar? Ya zai ba irin wannan dokar? Kuma ta sata kuwa? Ya kana shugaban duniya gwamna zai ba da doka? Ai baba, ya kamata kai zaka ba da doka ai. Thumma ji'ina, baban sai bai ba yaron amsa ba. Thumma ji'ina nahanu nastafti hadha ar-rajul alladhi lam ya'ba lil khalifa. Baban bai ba dan ansa ba, sai ya ce kuma baba, wai wani irin abu ne ma wannan ya faru ne? Kana amirul mu'minin, kana shugaban duniya ya baba, wai a ce baba kaman kai ka zo kana tambayan wani mutumin da ya ganka ma irin bai taso ya zo ya zauna a gaban ka yana cewa ya amirul mu'minin, ya yi wa excellency, ya mai girma, ya mai daraja. Kun gane ai ya kamata irin ya tun da ya ga shugaba ya zo ya haka ba. Yace bai ma damu da kai ba, yana zauna inda yake, kana zauna inda kake, kana masa tambayoyi, bai nuna cewa kai khalifa ba ne, kai kaza kai kaza ba. Baba, ya haka ne wai? Ni fa ban gane wannan mutumin ba fa. Walam yuwaffi haqqahu min at-ta'zim. Baba bai ma baka girman ka a matsayin ka ne khalifa ba, kuma a ce wai kada wani ya ba da ansa wai sai irin wayannan mutanen. Faqala Suleiman li waladihi. Suleiman shi sarkin ba, shine Suleiman ibn Abdul Malik, sai ya ce wa ɗan nasa mai wannan tambayar, hadha alladhi ra'aytahu, ya ce ya ɗana, ya bunai, ya ce ya ɗana, wannan mutumin da ka gan shi mun je wajensa, wa ra'aita dhullana bayna yadayhi, ka je ka ga mun zubar da gwiwa a gabansa, mun kaskantar da kanmu a gabansa, ina khalifa na je na zauna gaban shi, na gurfana, na tsugunna, na masa tambayoyi, ya bani ansa, ban nuna ne khalifa ba ne. Wannan mutumin da ka gani mun je wajen shi ɗazu yana ta sallah, an taru ana jiransa, to shine Ata ibn Abi Rabah din. Kaga shi yaron ai bai san shi ba, amma yanzu kaga an kira sunan Ata ibn Abi Rabah, yaron ya ji. Sai baban ya ce to wannan mutumin da ka ji mun je muna mai ruwan tambayoyi akan addini, yana mana ruwan ansoshi da ruwan hadisai da ruwan ayoyi, to fa shine ake cewa shi ya kamata ya ba da fatawa a nan. Shi baban ya san cewa ɗan ya san ya fi baban shi ilimi. Ba gane ba? Shi baban Suleiman ɗin daga jin abin da ya ji Ata ibn Abi Rabah ya yi na ansoshi, shi yaron ya gamsu cewa wannan malamin ya fi babana ilimi. Shi yasa baban ya ce to fa wannan mutumin da kai ka ji irin ansoshinsa, ka tabbatar da ya fi ni ilimi, shine fa ake cewa fa ya kamata ya dinga ba da fatawa fa. Ai abin ba na mulki ba ne, abu ne na ilimi ne ko? Ka sani ka sani, baka sani baka sani ba ne ai. Abu guda ku ba a ƙaryan su ai, da kuɗi da mulki da ilimi ba a ƙaryan su ai. In kai ma su rinka siya to ya ce shine fa wannan mutumin sahibul futiya fil masjidil haram, baban sarkin khalifan sai ce kuma shine mufti na ƙololuwa, shine malami na ƙololuwa da yake ba da ansa a cikin ɗakin harami, wadda ko da akwai wani malami in dai yana nan to ba zai ba da ansa ba. Yanzu idan annabi yana zaune misali, sahabbai suna zaune aka yi tambaya, wani sahabi zai ba da ansa annabi yana nan? To iliminsa shi ya kai ƙololuwar da in dai akwai malami a cikin harami, in dai yana nan to ba mai ba da ansa sai shi, saboda kaifin ilimi da basira da Allah ya masa. Malai yake cewa wa warithu Abdullahi bin Abbas. Ka san yaro saurayi duk da aka dai zai na ganin ba a girma babansa ba yi. Sai ya ce baban shi sarkin, sai ya ce kuma wannan mutumin da ka gani shine ya gaji mazaunin Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi. Abdullahi dan Abbas shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa turjumanul Qur'an. Manzo Allah ya ce in dai kuna ne fassara Qur'ani to kuka samu Abdullahi dan Abbas kun samu tafsiri na ƙururuwa. Manzo Allah kamin ya rasu ya tabbata da ilimin sa. Annabi ne masa addu'a ya ce Allahumma allimhul Qur'an wa allimhu ta'wil. Yace ya Allah ka sanar da shi ilimin Qur'ani, Allah ka sanar da shi ilimin fassara Qur'ani. Annabi ne masa wannan addu'ar da aka yi zama duk duniya tafsirin sa da zai wa aya yana gaba da tafsirin kowane sahabi in ka shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan mutumin a hannun Abdullahi dan Abbas yayi karatu. Dan Allah idan ya zama ya rayu da Abdullahi dan Abbas shekara 20 yana karatu a hannunsa bai bar gindinsa ba, Abdullahi dan Abbas sai ya rasu, ya kai a ce ya ba da fatawa ko bai kai ba? To shi yasa baban ya ce karkare na shi, na ga tun ɗazu kana mai wani gani gani, to karkare na shi. In dai ka san darajar Abdullahi dan Abbas ba, to wannan shine mai gurbin sahabin Annabi Abdullahi dan Abbas.
Fi hadha al-mansib al-kabir, ya ce a wannan farfajiyar ɗakin Allah mai girma, duk an yadda garin Makka da Madina da Jaziratul Arab, yankin Laraba, kai duniya gaba ɗaya a yanzu ba wanda aka tabbatar da ya kai wannan mutumin ilimi. Baban sai karanta wa ɗan. Yanzu ɗan zai da hayyacinsa ba? Zai na ganin kenan abin da malamin nan yake nan bai wulaƙanta baban shi ba. Kowa ya tsaya a matsayinsa ne. Sun ma'ardafa ya ƙulu ya bunayya, sai ya ce yaro, yanzu ka gane wannan mutum? Ya ce a baba, yanzu kam na jinjina masa, na gane shi, yanzu na san waye. Sai su yaro mu tafi. Suleiman sai ya sa ɗan shi a gaba suna tafiya. Ya ce ya bunayya. Sai Suleiman ibn Abdul Malik, sarkin khalifan duniya lokacin, sai ce ya yaro, ya ɗana, ta'allamul ilma. Ya ce ka dinga ƙoƙarin neman ilimi. A nan kaga sai ce ta'allamul ilma. Al-ilma nan alif da lam listighraqil jins ne. Ka nemi ilimi kowane iri, na addini da na rayuwa. Ka koyi ilimin sana'a, ka koyi ilimin addini, ka koyi ilimin da ka san zai taimake ka a rayuwa, to ka koya. Ka iya ɗinki, ka iya kanikanci, ka iya tela, ka iya kwadago, ka iya gini, ka iya kafinta. In ka san abin da za ka iya zai amfane ka a rayuwa, ka koya. Ilimin addinin ka nan ma ka koya, saboda ka bauta wa Allah da basira, kada kana bauta Allah yana watsu maka abinka. Fa bil ilm, sai ce da ilimi yashraful wadi, kaskantacce ke samun ɗaukaka. Kun kula yanzu ya ga ya ɗan shi wani sako ai. Wannan mutumin ɗan Habasha ne, baƙin fata, ɗan Afirka, ɗan Ethiopia, amma yanzu gashi a cikin ɗakin Allah, cikin Larabawa, yana zaune, kowa da kowa yana gabansa, yana sauraron me yake faɗi. Dan Allah yanzu ya kamata a ce baƙi a cikin Larabawa misali, in ba albarkacin ilimi ba? A cikin Larabawan ma fa a gashi a jikin ɗakin Allah, ga ɗakin Allah gashi a can, kuma kowa yana dawowa wajensa. Sai ya ce idan ka yi ilimi yaro, ilimi zai ɗaukaka ka ko da kai ƙasƙantacce ne. Malaman da yanzu muke jin ɗuriyarsu a duniya, wani idan ka bibiya tarihin rayuwarsa, baban shi bai da komai, shi ma ya tashi bai da komai. Malaman da muke jin su a ƙasar nan tamu, zaka tarar da iyayensu wasu ba komai ba ne, amma da yake yaran sun ilimi, sai kake ganin yanzu ɗuriyarsu ake ji. Ka duba Albanin Zaria, kamin ya rasu baban shi tela ne. Tela da ka sani, baban shi tela ya ɗinka kaya, shi ma Albani ya tashi telanci yake yi. Amma yanzu ka duba ilimin da Allah ya ba ɗansa, yanzu Albani ya yi darajar da kaga inda a maganar telanci ne za ji labarin shi a duniya. Amma yanzu kaga ilimi ya kai shi matakin da ba maganin tela ba, ilimi ne ya kai shi matakin da kowa yana jin sa, yana sauraron sa. Gaba ta ƙarshe sai yake cewa wa yunabbah al-khamil, ya ce sannan zai faɗakar da dukkan wadda yayi raunin jiki. Ilimi ne abin da duk lokacin da kake ka samu kanka a cikin wulaƙanta da ƙasƙanta, to idan kai ilimi sai ka ɗaukaka. Haka ne? Akwai bawan Allah da na san shi yayi karatun MBBS, amma lokacin da yake karatu baban shi talaka ne, bayi da kuɗin motar da zai bashi dinga tafiya university. Daga Gwange zai taka ya tafi har university da ƙafa, ya dawo da ƙafa. Ya ne lokacin mashin mai taya biyu, ya karɓi ɗanin mashin mai taya biyu da daddare, ya yi aikin dare daga 9 zuwa 11, sai da ya ba mai mashin, mai mashin ya sallame shi. Da haka university, yanzu ya zama likita consultant. Kamun ka gan shi sai ka bi protocol da due processes. Me ya kai shi zuwa ga wannan matsayin? Ilimi ba? Inda ba dan haka ba, ta ina zaka fara zuwa ganin wannan talaka? To shi yasa ilimi ne yake sama wa ɗan adam daraja da ɗaukaka da mutunci da ƙima a wajen Allah da kuma wajen al'umma. Shi yasa Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya ce ni da kaina na shaida, in ji Allah. Allah ya ce ni na shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai ni kadai. Allah ya ce mala'ikuna sun shaida haka. Sai Allah ya ce wanda suka shaida na uku shine malamai ma sun tabbatar da haka. Wannan daraja ce ga malamai. Shi yasa shi sarki yake cewa ɗansa, kai yaro, ilimi ne yake mai da wulaƙantacce zama mutum. Wa ya'alul ariqa'u ala maratibul muluk. Yace ilimi ne ke mai da bawa bawa ya koma ya zama sarki. Ilimi ne yake mai da shi wannan. Bawan da bauta yake, shi zai koma ya zama sarki. In Allah da sati mai zuwa mu ji labarin wannan bawan Allah, shi ma bawa ne, amma yanzu gashi ya zama sarki a ilimi a cikin garin Madina. Shine matashiyan mu Allah da sati mai zuwa akan yadda yayi bauta da yadda ya dan bawa ne shi asalin sa, dama kamo shi akai a matsayin fursunan yaƙi.
Kamo shi aka yi da aka je yaƙi ƙasa Habasha, aka kamo shi a matsayin fursunan yaƙi. Amma da ya zo ya sa ilimi a gaba, sai gashi yanzu ya zama yana zaune sarkin duniya yana zuwa gaban shi ya tambaye shi matsala ta addini. In Allah da shi ne matashiyan mu na rana ita yau akan wannan gaba ta yadda aka yi ya zama bawa, da kuma yadda ya tara irin wannan ilimi albarka, da kuma sana'ar sa, da yadda yake cin abinci, da irin abubuwa da za mu koya a rayuwarsa na zama mutum da zaka tsaya da kanka ka rayu ka zama mutumin kanka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, muna fatan Allah ya mana tarin lada. Wanda muka yi kuskure, muna fatan Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.